Maganda Road da ke a birnin Kano, ɓangaren masu kere-kere da ayyukan ƙarafa da kuma yin walda, inda rundunar kishin jihar Kano, wato Kano Patriotic Front KPF, ta ɗauki nauyin matasa guda 20 domin horas da su sana'o'in ƙera ƙofofi da ƙera kurar tura ruwa ko kuma dako, duka a ƙoƙarin magance rikice-rikice a tsakanin matasa a unguwannin da ke a nan birnin Kano. Janar Ibrahim Sani Yakasai mai ritaya shine shugaban rundunar ta KPF.
A Maganda Road wajen da ake kere-kere ne kala-kala. To da muka zo muka gani abubuwa da dama, sai muka ga cewa in aka yi wa'annan kuraye, sannan aka zo aka koya wa yaran nan, wasu daga cikinsu za mu buɗe wajen da za mu ringa kera kuran nan tare da su mutanen nan za a yi haɗin gwiwa, sannan da su wa'annan yara, yanda in an kera ma da yawa za a fidda su. Wa'anda kuma muka ƙera, kowace kura ɗaya mutum biyu take ɗauka ko uku, saboda wani zubin lodin yakan kai tan 2. Da an yi 20, kaga wajen mutum 40 ko 60 kenan. In suka samu abin yi a nan, to za su riƙe kansu, tunda lodi ake kullum a wa'annan kasuwanni da Singa da Dawanau da har kasuwar Rimi, duk za mu kai su, duk inda ake amfani da lodi za mu kai su.
Haka nan rundunar kishin jihar Kano KPF ta ce kowanne matashi za a riƙa bashi ₦900 a ranar da ya je koyon wannan sana'a daga unguwanninsu.
Tare da su za a ƙera saurayen kurayen kamar guda 40 zuwa 100, wanda da su wa'annan kurayen za mu rage yaranmu da ba su da aikin yi, kuma wanda ake ganin cewa suna yin daba da sauransu. Dan yanzu wa'annan sun fitar da daba daga cikin zuciyarsu, tun da daman abin da suka gaya mana yake damunsu kuma shine matsalar rashin aikin yi, rashin abinci ko yunwa da kuma rashin kuɗi.
Janar Ibrahim Sani Yakasai, wato shugaban rundunar kishin jihar Kano, ya ce manufar ita ce ya kawo ƙarshen rikice-rikicen daba a tsakanin matasa a birnin Kano.
Kamar yadda muka gamu wancan ma, akwai 27 wanda aka samar wa abin yi, 11 suna noman rani, wasu kuma suna koyan gini, wasu kuma suna nan a kasuwar Rimi suna yin gadi, suna tsara abeban hawa don saboda sace-sace da ake yi da kuma buɗe hanya.
Nafiu Abdulmajid da ake wa laƙabi da MKK yana daga cikin masu horas da matasan a Magandarar da ke a nan birnin Kano.
Ba ma iya kura kaɗai muke, muna yin ƙofofi da gyata-gyata gaba ɗaya dai duka muna yi. To amma yanzu kurar da muka fara yi kafin aje kan wani mataki. To yanzu za su zo za mu fara harka aikin tare da su, a koya musu saboda su ma su je su reni kansu, an aka reni su reni kansu, su riƙe kansu.
Akwai alamun matasan da za a horar sana'o'in suna daga cikin tubabbu, la'akari da yanayinsu da kuma alamun raunukan da ke a fuskokinsu.
Sunana Salim Bauchi.
Daga can?
Ina unguwar Zango ne. Na yi farin ciki da wannan gaskiya, saboda da halin da muke ba a kan layi muke mai kyau ba.
Suna Mubarak Nuhu Ibrahim, Sarki yake kira na da shi. Kuma muna farin ciki da wannan abu da ya faru yau, kuma Allah ya sa na da zama mana alkhairi, mu more shi, ɗan uwa ma su more shi.
Kana ganin wannan matakin zai magance rikicin fada da ake da dabancin nan?
Ƙwarai kuwa, insha Allah, alfarman manzo Allah.
Cikakken sunanka da?
Awwalu Baba Ata.
Na ga yanayin kama kai kamar ka tuba kuwa?
Wallahi na tuba, in Allah ya so ya yadda.
Ahmad Ibrahim Zango. Tinubu an rage zaman banza da waye ɓata gari a area.
Akwai buƙatar sauran ƙungiyoyin ci gaban jihar Kano da ita kanta gwamnatin jihar Kano su yi koyi da rundunar kishin jihar Kano KPF wajen bullo da dabarun magance rikice-rikicen daba a tsakanin matasa a birnin Kano, tunda dai an ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.